Ni da ya Sadam, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafi ne da ya Sadam, littafi na 14. A littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata daidai inda tana shiga gate ɗin Hajiya Fatsima da baban gida na ƙoƙarin shiga mota, sai ta dakata tana faɗin, "Sayyada, Allah ya sa dai lafiya. Yanzu muke shirin zuwa gurin ku." Ta ce, "Lafiya mama, dan bani 200 in sallami mai babur ɗin da ya kawo ni." Maman ta fito da kuɗi cikin jaka ta miƙa mata tana nazarin ta. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. "Ga canjin naki," mai babur ɗin ya faɗa. Ta ce, "Ka bar shi kawai." Dariya ya ce, "Ni idan ma ba za ki damu ba ma ki ɗan riƙe kuɗin ki bani namban ki ko? Ita na fi buƙata." Kallonsa ta yi da mamaki kawai sai ta bar gurin. Mai babur ɗin ya girgiza kai yana lumshe ido, gaskiya bebin ta haɗu, babu ɗinsa ne. Babur ɗinsa kawai ya ja ya bar gurin yana santin Sayyada da yanda ma Allah ya mata kyawu. Tana isa ta da mama na tsaye tana jiranta. Ganin irin kallon da take mata ne yasa ta sakin fuskar ta ce, "Mama, cewa ne bari na dawo gida na ɗan yi wanka sai na koma. San ma bana sakewa a can wallahi." Mama ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Ko da ai na ji ai da na ɗauka wata matsalar ce ta taho. To zo je, bari mu jira ki, idan kin gama sai mu tafi tare ko?" "Mama, ku je kawai, kar na tsaida ku, insha Allahu yanzu zan zo." Ta ce, "To babu laifi." 1000 ta miƙa mata ce, "Sai ki hau abun hawa ki dawo." Ta karɓa tana godiya. Sai da motar su ta fita daga gidan sannan ta nufi sashin su, wato sashin yaya Sadam da ke gidan. Wanka ta a gurguje ta shirya cikin atamfa, a gurguje take komai tsaf, ta shirya kayanta cikin akwati, ta yafa mayafi akwati ta ja ta fito da duk. Bayan ta fito da abin da ya kamata fitar da shi, ta koma ta kulle ta nufi gate. Mai gadi na ƙoƙarin buɗe ƙofa ta ja ta tsaya tana addu'ar Allah ya sa Suleiman aiko shi ne ya shigo cikin ɗan da ƙararriyar motarsa ƙirar zamani. Fakin yayi daidai inda take tsaye, ya sauke gilas ɗin motar ya ce, "Sai ya da lafiya ko asibitin zaki koma?" Fashewa ta yi da kuka. Da sauri ya buɗe mota ya ce, "Shigo daga ciki ki faɗa min menene." Ta shiga motar ya ce, "Goge hawayenki ki faɗa min waye ya taɓa ki." Sai da na jin yadda ma Suleiman ɗin ke rarrashin ta, abun da Sadam ɗin bai yi ba ma sai masifa da hantara da baƙin hali irin nashi. Hawayen fuskarta ta goge a hankali ta ce, "Ya Suleiman, don girman Allah ka kai ni Dabi yanzu." Ya kalle ta da mamaki a fusace ya ce, "Saboda me? Me aka yi da zaki je Dabi? Idan ma ina lissafi daidai, ina cewa yau satin ki ɗaya ne da kwana ɗaya barinki Dabi. To me ma zai sa ki koma? Kuma me zaki je ki a can?" "Ya Suleiman, ni dai dan Allah na ce ka kai ni Dabi. Nan ne asalina, nan ne tushena, ba na ƙaunar zama a garin nan." Ta ƙara shi magana tana kuka. Hankalinsa ta tashi matuƙa. Idan dai akwai abin da ya tsana a duniya bai wuce ganin kukan Sayyada ba. Sai ya ji kamar ma ya rungume ta rarrashe ta jikinsa. Jikinsa yana rawa ya ce, "Yi shiru, daina kuka, zan kai ki yanzu, ba na son ganin hawayen nan na zuba a fuskar ki Sayyada." Shiru tai tana goge fuskarta. Motar ya ja ya fita daga gidan ba tare da ya tunanin komai ba, ya ɗauki hanyar Jigawa zuwa garin Dabi. Sai da suka yi nisa sosai sannan ya soma bugun cikinta. Ai kuwa ta faɗa masa yadda ma suka yi da Sadam, da yanda ma yake cewa ta daina kula shi, tana yi masa magana da irin wulakancin da ya mata gaban budurwarsa. Suleiman ya yi murmushi cikin sigar yaudara ya ce, "Yanzu dai kin gane ma abin da nake so ki gane ko? Dama na faɗa miki Sadam ba son ki yake ba. Kin ga ya nuna miki budurwarsa ta fi ki daraja a gurin shi. Yanzu dai aiki ya rage naki, ki yi ƙoƙarin ganin kin bar hannunsa ki zo zan inganta miki rayuwa." Shiru tai tana nazarin maganarsa. Ya ce, "Sayyada, ya kika yi shiru ne?" A hankali ta ce, "Ya Suleiman, ina tunanin maganar ka ne." Ya ce, "Da kyau baby na, dama ina so na yi miki wata tambaya." Ta ce, "To." Shiru yayi yana nazari. Can katsam ta ji ya ce, "Ina fatan dai baki sallama wa Sadam kanki ba ko?" Duk da take yarinya ta fahimci abin da yake nufi, amma sai ta bangarar da maganar da faɗin, "Ya Suleiman, ban gane maganar ka ba." Ya ce, "Ina nufin Sadam bai yi wata mu'amala ta aure da ke ba, shine abin da nake nufin." Kai a ƙasa ta ce, "Babu abin da ya shiga tsakanin mu." Sanyi ya ji na ratsa shi ya ce, "To duk rintsi har karki kuskura ki yarda ya yi miki wani abu. Zai cuce ki ne, ƙarshe ya sake ki, tunda dai ya soma furtawa." Ta ce, "To yaya Suleiman, zan ma kiyaye. Yauwa, ni ina so ne rayuwarki ta inganta, kin ji ko? Saboda haka karki damu, kin ji? Yauwa, kin gane ba? Duk abin da nake miki nan ina so rayuwarki ta inganta ne." Ya faɗa yana kallonta da wani munafikin murmushi kamar yadda na sanar da ku haka yake ta yi.
Wanda ita bata ma gane ma ko me ba, ta ce, "To, na gode yaya na, Allah ya ƙara zumunci." Ya amsa da "Amin ya rabbi ƙanwata." Sai da bata daɗe tafiya ba ya sallami Halima, dalili kawai dai yana so ya nutsar da zuciya. Hakika Sayyada da Suleiman suna so ma su toshe shi ne daga aiki. Duk yanda ma ya tuno da irin zugar da Suleiman ke yi wa Sayyada, sai ya ji ma kamar ma ya haɗe zuciya ya mutu. Wai ɗan uwanka shine ke cin duduniyarka? Kai duniya, kai duniyar nan, to wane ne ma a duniyar nan ba zai zalunce ka ba? To wane ne ma a duniyar nan ba zai yaudare ka ba? To wane ne ma a duniyar nan ba zai ci amanar ka ba? Matukar ɗan uwanka ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya zai yi maka haka. Sallamar mama ce ma ta dawo da shi hayyacin, sai miƙe a hankali yana amsa sallama. Tana zaune ya ce, "Mama, sai da ta je gida ko?" Ta ce, "Eh, ina shirin fitowa ma sai ga ta shigo, ta ce wai wanka za ta yi, nan ba ta sakewa sosai." Ajiyan zuciya sauke, dama duk abin da ya dame shi yana tunanin kar ta yi wani gurin daban. Mahaifiyar tashi ya gaisar, ita kuma ma ta tambayi lafiyar jikinsa. Da kanta ta bashi abinci suna hira, kimanin awa guda ta ɗauka sai ya da bata dawo ba. Mama ta ce, "To Allah dai ya sa dai ba abun hawa ne ma ta rasa ba, shi yasa na ce mata bari mu tafi tare ta ƙi. Dole in koma gida tunda dai direba ma guda ɗaya ne a gida, baban gida ne zai kawo ta." Ya ce, "Shikenan mama, a sauka lafiya." Ta ce, "Ka kula da shan magani, ka ji Sadam? Dan na lura gaba ɗaya ma baka ma damuwa da lafiyarka gaba ɗaya." Murmushi ya ce, "Insha Allah mama, zan kiyaye." Ganin Sayyida da jakar kaya tana ja, sai Baba Ladidi da Mama Marka suka yi mamaki, kuma ma lokaci kankani suka fahimci akwai wata a ƙasa, domin dai su ba ƙananan yara ba ne. Sai da ta shige da jakar kayan ta ɗaki, Baba Ladidi shi kuma Suleiman ya zauna suna gaisawa da juna. Kun gan mu tare a gaba, na san ma za ku yi mamaki ko? To gashi nan dai babu yawa, a yi haƙuri. O o o, wannan kan maganar marubuciya ne, mu tafi gaba. Tana cika da batsewa ta fito tsakiyar gidan, ta samu gefe guda ta zauna tana gaishe su, duk suka bi suka amsa suna mai kallon ta cike da mamaki. Baba Marka ta ce, "Jika na, ba ni wannan zuwan, ni ban gane wannan zuwan naku babu alkhairi a cikinsa, me yake faruwa ne, faɗa min?" Sai da ta fashe da kuka da shesheka. Baba Ladidi ita ma sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya sa dai wannan yaron ba sakin yarinyar nan yayi ba, domin dai dama ni tuntuni jikina yake bani akwai matsala dangane da al'amarin." Suleiman ya ce, "Haba baba, ki daina kuka dan ma Allah, duk abin da ba bai kamata haka ba, ai Sadan ma bai saki ma sai ya da ba, bai kai kuma ga har saki ba. Har yanzu tana nan a matsayin matarsa." Ba Marka ta ce, "To alhamdulillah, ku faɗa mana abin da ke faruwa." Ya kalli Sayyada a natse ya ce, "To ke kina je ji, sai ki sanar musu dalilin ki na gudowa gida." Hawayen fuskarta ta share ta ce, "Baba, na haƙura da auren ya Sadan." Baba Marka ta ce, "Kan wani dalili Sayyada, ashe ma kina so makiya su yi mana dariya ko? Kwata-kwata ga baki ɗaya ki duba kwana nawa da auren ku da ɗan uwanki, fi sabilillahi ki fito da wannan magana." Idanuwanta yayi raurau ta ce, "Baba, ya Sadan baya so na, kullum sai ya zage ni, ya ƙyare ni. Karuwarsa ma ta fi ni daraja a gurinsa, kuma ma wai dole fa sai na daina kula ya Sulaiman fa, akan me zan daina kula yayana? Baba Ladidi, ba zan ma iya da halin ya Sadan bai, ni kan kawai ba zan iya ba. Yana kwance bashi da lafiya amma ya ƙi bari mu hankalin kowa ma ya kwanta, kullum tashin hankali, babu zaman lafiya." Tana hawaye take maganar, tana ta faɗa musu abubuwan da yake faruwa. Baba Marka ta ce, "Ikon Allah, me ya samu Sadam ɗin? Na ji ma kin ce ma yana kwance babu lafiya." Suleiman ya yi saurin cewa, "'Yan Boko Haram ne suka harbe shi a kafa, a kafaɗa. Kin san shi da shegen rawan kan tsiya, wai dole ya isa. Haka zai je cuci kansa ma a banza da wofi, shi ba kowa ba, wai shi yana kallon kamar shi wani abu, sai je ya tinkari 'yan ta'adda." Jin abin da ya samu Sadam ɗin ya sa Baba Ladidi fashewa da kuka tana faɗin, "Yanzu abin da ya samu Sadam kenan, amma a rasa wanda zai faɗa mana a cikin ku, wato idan ma mutuwa ma ya shi kenan sai dai ku aiko mana ya mutu ko? Ke sai ya da ban san baki da hankali ba sai yau. A ce mijinki abu ya same shi, alburushi ya huda masa ƙirji, amma ki iya tsallake shi ki dawo nan, uwar me zaki mana a gida, yarinya mara haƙuri malam, fi sabilillahi." Suleiman ya ce, "A'a baba, a bi komai a sannu hankali, sai ya dama tana da ƙorafi, ai gashi ma ta kawo muku ƙorafinta ko? Kun juya magana, ai idan ma daddawa ma da wari to ai ɓera ma dole ya sata. Ya kamata ku duba maganar nan fa." Baba Ladidi na kuka ta ce, "Habawa Suleiman, ai lalura ta wuce komai, wallahi ban san da cewar kai ma baka da hankali ba sai yau.
Kai da ya dace ma ka dinga tursasa ta, kai ne ma za ka ɗauko ta ka dawo da ita gida, yanzu me amfanin abin da kai? Ya ce a'a baba, kar ki ga laifina, ni mutum ne mai baiwa mutum ‘yancinsa, ba na so ma in ga ana musgunawa mace kowace iri ce, ballantana ma sai da take jini na. Haƙiƙa Sadam na zaluntar ta, dan dai kawai dai kun ce dole dole sai kun aura masa ita ne. Ni dai ina mai baku shawara tun wuri ku warware auren nan, don wallahi Sadam ba son Sayyada yake ba, yana da budurwarsa Halima, sun yi alƙawarin auren juna. Baba Ladi ta ce wallahi matuƙar ina raye a duniyar nan babu mahaluki da ya isa warware auren nan, sai dai idan Sadam ɗin ne ya ce ya sake ta. To wannan dole in haƙura, amma auren Sayyada da Sadam mutuwa ce za ta raba insha Allahu. Suleiman ya ji ɗacin maganar ta kawai sai ya girgiza kai ya ce ai shikenan babu wanda bai ji bari ba. Ta ce haba Suleiman, ai dole Sadam ya hana Sayyada shiga sabgarka, saboda da alama kai ne kake zugar da ita, kake zuga ta, har yaushe ma aka yi auren ma da za a fara yaji ba zai yiwu ba. Baba Ladidi faɗa take tamkar mata a baki. Yau yau ɗin nan zaki koma ɗakin ki, ki je ki ci gaba da jinyar mijinki to. Da jin abin da Baba Ladidi ta ce sai Sayyada ta fashe da kuka tana faɗin Allah ko baba ba zan koma ba, sai dai ya zo da kanshi sai ya gane ma ina da matsayi a gurinsa, sannan sai ya tabbatar muku da cewa Dabi nan ne tushensa. Baba Marka ta riƙe baki tana faɗin oh, ki ji wata magana a gurin Sayyada, shi Sadam ɗin ne ma da bakinsa ya ce miki Dabi ba nan ne asalinsa ba ko yaya? Eh mana, ya nuna budurwarsa haka sannan ya nuna wa budurwarsa haka sannan kuma suna kirana da 'yar ƙauye, to shi dai ƙauyen ai shi ma shine asalin shi, don haka wallahi ni kan ba zan taɓa yadda in koma ba sai in har ya yarda cewar nan ne asalinsa tukunni ma sai in koma gidan shi. Baba Ladi ta ce babu shakka ke ma kin yi magana Sayyada, ni na tsani mutumin ma da zai dinga kushe asalinsa Sadam. Sadam zai zo ya same ni har gida, ku rabu da shi, tabbas ba za ki koma ba sai ya zo da kafafuwansa. A jiyan zuciya ta sauke, ta ji daɗin yadda Baba Ladi ta fahimce ta. Shi kuwa Suleiman haushi da takaici ne suka ci gaba da cika masa zuciyarsa, ya yi musu banza yana ji suna hira da mai da magana ma ya share su, tunanin ma yadda za ta bulle masa kawai yake yi, da ya ga dai babu haza kawai sai ya miƙe. Baba Marka ta ce ina za ka je kuma yanzu nake shirin ɗora abinci. Ya ce idan ma kun girka kwa ci abinku, ni kan na tafi. Duk suka buɗe baki suna kallon sa cike da mamaki. Sai bayan fitarsa sannan suka ɗauke kansu daga hanyar da ya bi, suka ci gaba da hira suna mamakin yadda ya sauya lokaci guda. Suleiman bai taɓa zuwa Dabi ya tafi ranar ba, sai ya kwana biyu yake tafiya, amma yau kan ko awa guda ma bai yi ba ya juya, lallai to akwai wata a ƙasa. Hankalinsa kaf na kan ƙofar shigowa, daga ya ji motsi sai ɗauke kai. Ita ce Hajiya Fatsima ta ce anya Sayyada ta samu abun hawa kuwa, bari dai mu je kawai yanzu baban gida ma zai kawo ta. Kai kurum ya iya ɗagawa har ma mahaifiyar tasa ta saka kai ta yi ficewarta, cewa ya gagara cewa komai, jikinsa kan ke bashi akwai wani damuwa, babu lafiya. Ko da Hajiya Fatsima ma ta koma gida duk ta bi ta duba ko ina bata ga Sayyada ba, sai ta fito farfajiyar gidan tana tambayar mai gadi, ya ce ai Hajiya na ga Alhaji Suleiman ya ɗauke ta a mota. Sai ta sauke ajiyar zuciya ta koma ciki gida, ta yi tunanin ma Suleiman ɗin ya je ne ya maida ta gurin Sadam ɗin, shi ya sa ma hankalinta ya ɗan kwanta. Kusan awon mama biyu da tafiya ya rasa ma abin da ke damunsa, shiru shiru har yanzu bata dawo ba. Ya miƙe tsaye na zagaye ɗakin, hankalinsa ma duk ya biya tashi. Wai sai ya ɗauka ya kira namban mama, ta ɗauka kafin ya ce komai ta ce Suleiman ya kawo ta ko? Ya ce ban gane ba mama. Ta ce ina nufin Suleiman ya kawo Sayyada, domin dai da na dawo ma mai gadi yake shaida min cewa Suleiman ɗin ne ya ɗauke ta a mota. Gabansa ya faɗi, leɓɓansa na rawa, ya ce bai kawo ta ba. Ta ce a'a to bai kawo ta ba kamar yaya? Ina ma ya kai ta to? Shiru ya yi mata sai ta kashe wayar hankali a tashi ta fara kiran layin Suleiman. Lokacin yana kan hanyar dawowa gida ta ce Suleiman ina Sayyada? Kai tsaye ce tana Dabi. Hajiya Fatima ta sanya salati ta ce me yake faruwa? Me ta je kuma a Dabi? Ya ce mama ki bari idan na dawo ma yi maganar, yanzu ina kan hanya. Ta ce to Allah ya sauke ka lafiya. Yana kashe wayar kiran Sadam ya shigo, sai da mata kusa katsewa ya ɗauka. Ina Sayyada? Ya faɗa murya a sama. Kai tsaye ce tana can Dabi. What? Hajiya Fatima tana nan tana zaune zaman jiran shigowar Suleiman. Ya shigo da sauri ta miƙe tsaye, ya ce mama ki zauna na ga dukkin bikin tashi hankalinki. Ta ce ya zan yi in zauna, ya zan yi in kwantar da hankalina Suleiman, ina yarinyar mutane? Ya ce sai ya dafi tana Dabi. Ta ce kan wani dalili ma ka kai ta Dabi, me aka yi mata? Ya ce zauna ne miki bayani. Zama ta tana kallon sa ya ce mama na shigo gidan nan ban tare da na shigo gidan nan na tarar da Sayyada za ta fita da jakar kayanta tana kuka.
Da ƙyar na rarrashe ta ta shiga mota, na tambaye ta abin da ke faruwa, ta ce wai ba za ta faɗa min ba sai na kai ta Dabi. Na ce ni kuma ba zan kai ta Dabi ba sai ta sanar min da koma menene. Ta ce to idan dai ban kai ta ba wallahi za mu neme ta mu rasa. Wannan magana da ta faɗa sai ta bani tsoro, kawai sai na yanke shawarar kai ta, in ya so idan ma mun je ta faɗi dalilin sai mu dawo, saboda na san babu yanda za a yi Baba Ladidi ta barta ta zauna. Sai da muka isa take shaida mana cewa Saddam ke nuna wa karuwansa ita ba ta da muhimmanci a gurinsu, ya sanya ɗaya daga cikin karuwansa ma ta ɗauke ta dake ta, ta doke ta har ma ta fitar mata da jini babba. Abin da ya tayar min ma da hankali shine ma wai ya hana ta kula ni. Ko gaishe ni ma bai yadda ma ta ƙara yi ba saboda yana zargin wai ina son ta. Mama, raina ya ɓaci matuƙa, me zan yi ma da matar ɗan uwana? Da jin wannan magana sai Baba Ladidi ta ce sai ya dama ba za ta dawo ba sai ya zo da kansa ya nuna musu muhimmancinta a gurinsa. Yanzu kafin shigowa ta Saddam ya kira ni a waya ya ƙare min zagi. Mama, na rasa ma abin da ke damun Saddam a rayuwa. Hajiya Fatsima ranta ya masifar ɓaci da jin abin da ya faru, wai me yasa ma kowace iriyar matsala ake samunta ta ɓangaren Saddam ne? Wannan karon dole ne ta nuna masa kuransa, babu shakka ita tana goyon bayan Sayyada ta zauna har sai Saddam ɗin ma ya gane tana da muhimmanci a gurinsa. Kuma dole ne ma ta nuna masa kuskurensa a rayuwa, dole ne ta nuna masa abubuwan da yake aikatawa babu kyau. Ya kamata a ce ya natsu, ya kamata a ce zai yi abu zai yi tunani kamun ya aikata. Sai da ƙyar ta ci abinci ta kwanta kan gadon Baba Ladi tana share hawaye. A yanda take son Saddam ba ta taɓa tsammanin zai fifita budurwarsa a kanta. Ai babu komai, duk ma tana bala'in san shi, dole ma sai ta nuna masa makuransa, sai ta nuna masa bambancin ɗan ƙauye da ɗan birni. Za ta nuna masa shi ma ɗan ƙauyen ya san muhimmancin kanshi, ba wai haka kawai yake rayuwa ba. Sai kusan ƙarfe 3 na rana ta tashi daga bacci, ta yi wanka, ta shirya tsaf ta fito. Babu Marka ne ta ɗauka mata dambun masara wanda ta ɗiba mata, ta ɗauko mata dambun masara wanda ya ji zogale da albasa da gyaɗa mai. Ga man gyaɗa nan yana ta zarya sai ƙamshi yake yi. Ta ɗeba mata ruwa a randa mai sanyi sai lallaɓa ta suke yi akan ta ci dambu sosai. Kana ta zauna tana hira, daga zarar mata tuna da shi sai gabanta ya yanke ya faɗi. Yanzu kan kowane irin hali yake ciki ne ma oho, Allah dai dinga kula da kanshi, yana shan magani kan lokaci, ta san halinsa san ma bai damu ma da lafiyar jikin shi ba. Kaf duniyarsa gaba ɗaya ya dame ta, sai ma ta miƙe salau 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 ta je ta yi kwanciyar ta haɗe da rungumo filo tana kuka. Ya Saddam, ya Saddam, ya Saddam, ban so na barka, ina son ka, kai kuma kana nuna min tsana. Me na yi maka? Na damu da lafiyarka, kai kuma baka damu da ni ba. Na damu da damuwarka, kai kuma baka damu da tawa ba. Zancen zuci take ta yi har ya fito fili. Baba Ladi tana jin ta a salin alin ta shigo ɗakin, bata ce mata komai ba. Ta ɗauki abin da za ta ɗauka kawai ta fita daga ɗakin. To, kamar yadda take cikin damuwa shi ma haka yake cikin damuwa, domin ko da Kaftin Habu ya shiga sai da ya faɗa masa dalilin da ake ciki. Kaftin Habu ya nuna masa kuskurensa kan abin da ya kan yana cewa shi kan bai ga laifin Sayyada ba don ta tafi sai ya samu ma mai jinyarsa tunda dai har haka ya zaɓa. Kace-kace suka yi da shi kan ya ce Sayyada ba ta da laifi, shine ya ji haushinsa. Halima ma kasa gane kansa ta yi, ko ma ta zo gurinsa ma koranta yake yi. Ya gwammace ma ya zauna shi kaɗai a ɗakin yana tunanin mafita. Suleiman kan ko da wasa ma bai sake zuwa duba shi ba saboda ya san ba za su kwashe da daɗi ba. Dalili duk laifi an taru an ɗora wa Saddam ɗin, a maimakon ma ya kashe wutar a'a kullum ƙara ingiza iyayen nasa yake suna ganin laifin Saddam ɗin. Abin duniya ya biya yi masa yawa don ma jarumin namiji ne baya sa damuwa a ransa. Mama ta daina zuwa duba shi sau 2 a rana, yanzu sau ɗaya ma take zuwa da safe shikenan sai wata goben kuma ma haka ma bai dame shi ba. Burin shi kawai dai ya ji sauƙi ya koma bakin aikinsa, sai da kuma da suka kama suka riƙe su je can su riƙe ta su sha. Ya yi rantsuwa sai dai kan su gaji su dawo da ita, ita kuma har abada ba za ta shi kuma har abada ba zai sake ta ba, kuma idan ya samu wacce ma hankalinsa ya kwanta da ita wallahi aurenta zai yi. Sai da yau kwananta 5 da zuwa Dabi ta soma raina kanta domin dai har rama ma sanda ta yi saboda ta ƙwalla faranta akan Saddam. Kullum da shi take kwana da shi take tashi a ranta, duk ta bi ta rasa ma ya za ta yi. Ta rasa ma ina za ta saka kanta, ta rasa ma ya za ta yi ta ji daɗi a rayuwanta. Sai ta ɓuya a ɗaki ta ci kukanta ta ƙoshi. Baba Ladidi ta gane halin da take ciki, bata ma taɓa tanka mata ba. Ido ne kawai nata, idan an ce ma ta sake yin yaji gobe ta yi, tunda dai gashi tun ba a je ko ina ba ta raina kanta. Shi kuma Saddam ɗin zai zo ya same ta ne wallahi. Cikin hijab ta fito, Baba Marka na ɗan kaɗa lagwaninta ta ce ina za ki je ne kuma? Ta ce gidansu Ummi za ne. Baba Ladidi yana cikin kicin tana kaɗa miya ta ce a'a Sayyada, kin san dai kina da aure ko? Yanzu ko bana son shashanci.
Ni ba na son ma ki fita saboda gudun surutun mutane, ki koma kan ban yadda ma ki fita ba, kawai ki zaman ki a gida. Ta ce ba fa daɗewa zan yi ba dan Allah baba. Yanzu nan zan dawo. Eh to duk da haka ma dai kan ki koma kar ki fita, idan ma kuma ban isa ba to shikenan. Ta ce to baba, bari na shiga ƙofar su Amina na samu yaro sai na aike shi gidan su Ummi ɗin ko? Baba Marka ta ce haba sai ya dawo za ki faɗa wa halinki. Kowa ma dai ko ma dai menene kawai dai ki zauna, ni bari na samo miki yaron. Baba Marka ta miƙe ta ɗauki hijab ta zura ta fita, sai da ta koma ta yi zamanta sai kumburi take yi. Wato yanzu ma har ma sun fara cewa wai sun san halinta kenan, ma suna tunanin cewa za ta musu ƙarya ne kenan, daga nan sai ta sulale ta fita. Baba Marka suka shigo da ƙanin Amina Baballe, ta ce to ga yaro nan na samo miki ki aike shi. Ɗaki ta shiga ta ƙwala wa yaron kira, ya ɗaga labule ya shigo, ta ce kai Baballe kai kaza. Kai maza maza ka je gidan su Ummi ka ce ta zo yanzu yanzun nan ina jiranta. Baballe ce to, ya fita. Kwanciya ta tana tunanin shawarar da ta yanke. Minti 10 Ummi ta shigo suka gaisa da su baba, ta ce ina Sayyada, ko dai ƙaryar Baballe ce kawai. Baba Marka ta ce ina Sayyada kan ai tana nan, ba ƙarya ba ne akai. Baba Marka ta ce tana cikin ɗaki, ki shiga ma za ki ganta. Ummi ta bankaɗa labule ta shiga tana Sayyada kina ina? Sayyada ta rungumo ta suna ta dariya, Ummi ta cika tana kallon ta. Sayyada kin yi kyau sosai, kai kalle ki fa dan Allah. Dariya Sayyada ta yi ta ce kai Ummi zauna mu yi magana da ke. Ummi ta zauna tana kallon Sayyada abun sha'awa. Sayyada ta ce dalla wai kallon me ma kike yi min ne? Ummi ta ce gani ne kin yi wani kiba yau kwanan ki 15 ko? Sayyada ta ce eh. Sayyada ta zayyane wa Ummi abun da Sadam ɗin ke yi mata. Ummi ta ce la lallai ma ya Sadam. Idan nan da wala yana nan da walakancin shi nan wallahi gwara ma da kika gudo gida, idan ma ya damu da ke sai ya zo ya baki haƙuri. Sai ta ce lallai Ummi baki san ma waye ya Sadam ba. Miskili ne wallahi ba zai bani haƙuri ba. Ke ni fa yanzu fa tunaninsa ne ma ya min yawa ma na rasa ma yadda zan yi, kullum da ƙyar nake bacci. Ummi ta ce to me kike so a yanzu? Sai da ta ce gurin Malam Bashir zaki je ki karɓo min numban wayar shi, sai mu je inda kake kiran waya na kira shi. Allah Ummi muryarsa kawai nake so na ji, gashi dai bashi da lafiya, kin ma san yan Boko Haram ko sun harbe shi a kafaɗa. Ummi ta dafe ƙirji ta ce da gaske kike Sayyada? Garin yaya yan Boko Haram suka harbe shi a kafaɗa? Ta ce wallahi da gaske nake, yana kwance a asibiti ya je aiki. Ummi ta ce amma shine ma kika dawo ma kika bar shi Sayyada? Sai da ta yi raurau da idanuwanta ta ce ni ma yanzu haka nake nadaman, tausayinsa nake ji kuma ma ina tausayin kaina. Na fi so ma ya gane muhimmanci na ne, amma wallahi tallahi da shi nake kwana. Ba na iya yin bacci, kullum ina tunanin shi. Na shiga uku na tafi na bar shi bai da lafiya. Ummi ta ce to yanzu idan ma kin kira shi a waya ki ce masa me? Sai da ta yi shiru tana tunani, tabbas bata da abin da za ta ce masa. Ta ce Ummi ke dai ki yi ƙoƙarin karɓo min namban, ni kuma na san abin da zan ce masa. Ummi ta ce to bari na je gidan su Malam Bashir ɗin, Allah ya sa yana nan. Ummi ta miƙe ta fita, sai da ta koma ta kwanta tana addu'ar Allah ya sa a sami namba a gurin Malam Bashir. Ummi ba ta yi mintuna 20 da fita ba sai ga ta nan ta dawo kai tsaye ɗakin Baba Ladidi ta nufa, sanin da ta yi cewar Sayyida na ciki, aikuwa Sayyida na jin sallama ta miƙe zaune. Ummi Allah dai ya sa kin samo namba. Ummi ta ce Sayyida na je gidan su Malam Bashir an ce wai bai daɗe da fita ba. Sai da ta yi raurau da ido, wallahi Ummi na sa rai. Ni kaɗai na san abin da ke damuna a cikin zuciyata. Gabaki ɗaya na shiga damuwa. Ummi ta ce lallai Sayyida kina son ya Sadam sosai. Da yawa dama shine yake son ki. Dama shine yake son ki yadda kike son shi nan da kin ji daɗi. Ummi shi ma yana so na wallahi, kawai dai miskilancinsa ne yayi yawa, yana ganin kamar ma idan ya nuna min so yayi girmansa ya faɗi a gurina, amma wallahi ni ma na san yana so na. Ummi ta ciro hannuwanta da ke cikin hijab tana dariya da sauri, sai ta fisge takardar hannunta ta ce Ummi amma kin shammace ne wallahi, na ɗauka ma da gaske kike yi baya nan. Ummi ta ce don in ga ma yadda zaki ne, gashi ma kuwa har ma kin soma ƙwalla zaki kuka, sai ka ce ma wani ne ya ce ma ki gudo ki bar shi, ai ke da kanki kika ga dama kika gudu kika bar shi. Sai da ta kai mata duka tana dariya. Ummi ta ce kin san ma me za mu yi? Sai da ta girgiza kai ta ce shekaran jiya fa na je gidan Mariya na ga mijinta ya saya mata waya ƙaramar sabuwa, mu je can sai ki sa kati ko ɗan 50 ne ma sai ki kira shi. Sai da ta ce alhamdulillah Ummi kin kawo shawara mai kyau, shi yasa ma nake son ki duk cikin ƙawayena. Sai da Ummi tare suka fita lokacin Baba Ladi na tuƙa tuwo, Baba Marka na ɗauro alwala a bakin rijiya. Sai da ta ce Baba waya she Mariya ce ma ta bari ban sani ba, sai yanzu ma Ummi take faɗa min ma, dan Allah ki bar ni ma in Wai ashe Mariya ce ma ta yi ɓari ban sani ba, sai yanzu Ummi ne take faɗa min, ni ban sani ba ma. Dan Allah ki bar ni in je in duba ta. Baba Ladi ta ce sai ya da ba za ki bari a yi sallah ba, rana ta yi sanyi sai ki je. Ta ce ha ba baba, nan da nan nan da nan ai ba daɗewa zan yi ba. Ta ce ai to shikenan, sai kin dawo, a ce mun gaishe ta kafin nan mu zo ko. Sai da ta ce zan faɗa mata in Allah ya yarda. Suna fita suka ci karo da Amina ta fita daga ƙofar su, ta saki fuskarta sosai saboda ta ji labarin duk abin da ya faru da Sayyidar, shi yasa ma take farin ciki, nunawa ta kamar ma ba ta san komai ba. Ta ce Sayyida, yaushe kika zo? Ita ma Sayyidar bata nuna mata komai ba, ta ce yau kwana na 5 da zuwa. Amina ta ce amma shine ma baki shigo mun gaisa ba. Ta ce Allah ne kawai bai nufa ba. Gaba ta yi Ummi ta bi bayanta. Amina ta taɓe baki tare da faɗin ai dai a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe insha Allah, yadda na rasa ya Sadam ke ma sai kin rasa shi. To babbar magana, lallai wannan labari yana tare da abubuwa da yawa da yawa da yawa da yawa ba kaɗan ba. Lallai kan haka dama rayuwar mu take tare da ƙalubale, wanda a ko ta ina muna tare da maƙiya mahasada, wanda kowa da nashi dalilin. Wani yana yi ne kawai dan baya son ci gaban ka, wani kuma yana yi saboda ka tare masa tashi hanyar da zai bi, wanda kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ya bi kan hanyar ba har sai ka tashi daga kan hanyar, ko kuma sai ka tashi daga wurin zaman kamun ya iya sa tsuliyan shi ya zauna a wurin. Wanda in baka tashi ba ba zai iya ba, dole ne kuma zai yi duk da barbaro da wasu abubuwan da zai yi, koda ko zai kauce hanya ne wurin ya ga ya ɗaga ka. To haka rayuwar mu take tafiya, babu wanda ya san inda za shi, babu kuma wanda ya san inda zai tsaya idan ya kama hanya. To sai dai a ce lalube ake duk inda Allah ya fitar da kai. Kai dai abin da za ka yi shine ka zama mai gaskiya da amana, kuma ka kasance mai ƙoƙarin ganin ka yi adalci a duk cikin zamantakewarka da al'umma. Hakan shine daidai a rayuwarka. Kar ka kuskura ka kalli cewar kana da dama ko kuma kina da dama ki ce za ki taka wanda za ki taka a lokacin da kike so ki taka. Na rantse da Allah ba za ka taɓa ganin da kyau ba, ba za ki taɓa ganin da kyau ba, ko da ko kin yi kin ji daɗi a wannan lokaci, ba ma kanki ɗan ƙanƙanin lokaci ba zai kai ma wani tsawon lokaci ba, za ki girbi abun da kika shuka ko abun da ka shuka. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ina mai baku haƙuri kamar yadda kuka saba haƙuri kullum da koyaushe, sai ku ci gaba da haƙuri da ni. Ba komai ba ne ke kawo haka saboda yanayin rayuwa, ba za ka san me za ka tashi da shi ba. Duk yadda ka kai ga ƙoƙarin ka na kana son kai abu, in Allah bai kaddara ba baka iya yi. Saboda haka duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A madadin Hauwa Ƙarama na ce mu huta lafiya.